بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 6 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine kasan na 86 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taimiyyat al-Harrani, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, kamar yadda nake bayani kullum, ga dai karatun littafin yanzu ya taho ƙarke ƙarshen shi. An rubuto wa Ibn Taimiyya tambaya ne daga garin Hama ta ƙasa ainihin Suriya, a inda ake mishi tambaya dangane da ayoyi da ingantattun hadisai dangane da sunaye da siffofin Allah. Shin waɗannan ayoyin menene ma'anarsu? Kuma menene malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa har zuwa zamanin shi Ibnu Taimiyya suka faɗi game da waɗannan ayoyin? Ibnu Taimiyya ya cika dukkan waɗannan alƙawura, ya kuma rinka haɗawa tare da raddi ga waɗanda suke inkarin tafarkin fatoyi da fassarorin malaman farko dangane da waɗannan ayoyi. Idan ba a manta ba, har wa yau mun fara tattauna wata matsala a inda Ibnu Taimiyya ya ce, to ƙarshen tika tika tik, ya kamata ka gane cewa idan muka dubi ayoyin nan da ke siffanta Allah da ke faɗin sunayen Allah, muka dubi waɗannan hadisai da ke siffanta Allah suna faɗin sunayen Allah, gaba ɗayansu za mu iya kasafta su zuwa kashi shida ne dangane da yadda al'ummar da ke dangantuwa zuwa ga musulunci suka fassara su. Kashi biyu sun gudanar da su a bisa zahirinsu, kashi biyu sun ce a fassara su saɓanin zahirinsu, kashi biyu kuma suka yi shiru suka ce ba a faɗin komai game da irin waɗannan ayoyin. Muka ji cewa waɗannan nau'uka na farko guda biyu, akwai waɗanda daga cikinsu su kuma tunda sun kasu kashi biyu ne suka ce waɗannan zahirinsu yana nunin zahirin jinsin siffofin halittu. Don haka da aka ce Allah yana da hannu, a fassarar waɗannan sai suka ce a ce Allah yana da hannu kamar hannu na halittu. To waɗannan ɓatattu ne, kuma tafarkinsu ɓata ne. Malaman farko sun yi inkari, ba su yi shiru ba game da tafarkin waɗannan. Waɗannan duk inda ka ji ana raddi da rugurguzan mushabbiha masu kamanta Allah da wani, to da su ake. Na biyu su ne waɗanda suke gudanar da su a bisa zahirinsu da gwargwadon yadda ya dace da girman Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan kuma su ne ainihin suke kan manhaji da manhajin salafu salih daga cikin sahabbai da ainihin tabi'ai. Bayan da malam ya fara tattauna waɗannan maganganu ya nisa, sai yake so zai rufe wannan bayani dangane da kashi na biyu daga cikin karkasuwa shida da aka raba ta kashi uku, biyu biyu biyu. Allah ya sa kun fahimta. Sai yake so ya buga wani misali dangane da ƙara tabbatar da matakin da malaman farko suka ɗauka shine daidai. Tunda Allah ya ce na da hannu, ka ce na da hannu. Kar ka ce bai da hannu, ka kore. Kar ka ce yana da hannu irin nawa ne, sai dai ka ce yana da hannu wanda ya dace da darajar shi. To me yasa ba za ka ce yana da hannu iri kaza ba? Saboda bai kwatanta ba. To amma kuma kai ka san Allah ba kamar halittu yake ba, to darajar nan tashi da ya kaɗaitu da ita, to yana da hannu wanda ya dace da wannan darajar tashi. Wannan shine abin da yake daidai. To sai malam ya ce, wa hadhihi ruhu allati fi bani adam, Wannan rai da ke cikin 'yan adam, qad alima al-aqilu ittiraban nasu fihi, duk mai hankali ya san irin maganganun da malamai suka yi dangane da rai fiha, wato yaya rai yake a cikin jikin mutum. Mun karanta wannan saɓanin a makon da ya wuce, mun ji cewa haƙiƙanin sanin rai sai Allah, amma dai ga abubuwan da manyan masana suka faɗi cewa shi rai shi da kanshi wani irin jiki ne, amma ya saba wa jiki irin wanda ake taɓa shi ko a kama shi ko makamantan haka. Yana daga cikin nau'in jiki wanda ya shafi haske, don haka haske ma jiki ne, sai dai ba a iya taɓa haske da hannu. To haka rai ma yana da nau'in nashi jikin, amma ba jiki ne wanda ike mahsusi ana iya taɓa shi ko a shafa shi ko a ji shi ba. Sannan wa imsakan nususi an kaifiyatiha, an bayani kaifiyatiha, da kuma irin yadda nassoshin shari'a ƙur'ani da sunna suka kame baki game da bayanin yadda rai yake. Duk mai hankali ya san an yi saɓani game da rai, ya san kuma cewa ƙur'ani da sunna ba su zurfafa ba, sun kame baki wajen bayyana yadda rai yake. Amma tare da haka mun yadda akwai rai ko babu? Duk kowa ya yadda akwai rai ko babu? Amma akwai wanda ya taɓa kwatanta shi? Abin da ake so a ce maka, to siffofin Allah ma yadda Allah ya ce kaza, to ka yadda akwai. To kuma sai ka duba ƙur'ani da sunna sun kame baki game da kwatanta siffofin Allah, eh, kai ma ka kama bakinka. To ba mu'tazali da jahmi da mushabbihi da qadari da ash'ari, maturidi, duk sai su ce a'a, in ma sai sun kwatanta, in ma sai sun kore. Saboda me? Saboda adamu idrakil mahiyya, saboda gaza gano yaya asalin yake, ba adamul ma'arifa ba. Don aka ce maka hannu, kai ka san me ake nufi da hannu, don haka ka san hannu. Amma sai aka ce maka hannun Allah, to laisa ka mithlihi shay'un, to babu abin da yake kamar shi. To sai ka gaza riskar yaya za ka suranta, sai ka ce to don haka kawai don a huta a ce irin na mutane ne, ka ɓata. A'a, sai ka gaza risko yaya za a kwatanta, sai ka ce a ce babu, ka ɓata. Sai dai ka bar shi a hannu ɗin. Kamar yadda yanzu da za mu tambaye ka, abincin da ka ce ka ci ɗazu awa 3 da ya wuce, yanzu wanne kala ya zama a cikinka? Ba za ka iya bayyana mana haƙiƙanin shi ba, amma kai ka tabbatar abincin na nan a cikinka kuma baya nan a yadda ka saka shi. To ya ike yanzu? Kwatanta mana. Sai ka gaza. Gaza kwatanta mana zai sa a cikin yaƙini ka ce iri kaza ne? Baka da yaƙini. To gaza kwatanta mana zai ce ka ce kuma babu, ba kashi a cikinka, abincin babu. A ƙarƙashin wannan gaza riskar abu kai ya sa ka yi inkarin shi. Wannan kuma cuta ce da take damun da yawa daga cikin ɗan adam. Ko a matsalolin fiƙihu, idan ka gaza, iliminka ya gaza gano abin da wani ya gano, kawai sai ka yi inkari. Shi ne Allah yake ishara a ƙur'ani, bal kazzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu. Ce ko ɗaya ba abin ne ƙarya ba, kawai sun ƙaryata abin da iliminsu ya gaza riska ne, iliminsu ya gaza ganowa, sai suka ƙaryata. Sai Allah ya ce saboda me? Saboda fassara shi ba ta zo ba tukuna. Kenan Allah yana nuna akwai fassara abin, akwai ma'ana abin. To kuma kai da sai ka ce to in haka ne a fassara mana yanzu don kasi inkari. Wannan yana daga abin da ake zargin mu. Sai ce dan me za ka yi maganar da mutane ba su gane ba kuma ka ce za ka lazimta musu? Kowace magana akwai lokacin yinta. Akwai maganar da za a yi ta yanzu kuma yanzu ba lokacin fassarar ta bane. Kamar ka zaunar da ɗanka ka ce kana neman albarka, eh, to ka ga rijiyar nan, Kullum ka cika bokitai uku ka ajiye. Sai da ya ce to yana son bayanin albarkar. Sai ka ce a kai dai ka yi kawai. Sai ce shi ba zai ba har sai an fassara mishi. To kaga kazzaba bima lam yuhit bi ilmi. To ina son mu ɗauki wannan tarbiyyar. Ilimina ya gaza, ganina ya gaza, kunne na ya gaza, baya nuna babu. To kuma in yana nuna akwai, baya bani damar in yi karambani in faɗi ba da sani ba. To amma bari ku ji, tunda ne admitting, na karɓi, na amintu akwai gazawa tattare da ilimina, akwai gazawa tattare da ganina ko jina, to ya kamata kenan in yadda cewa a duniya akwai abin da ka gaza riskar shi ko gano shi, kuma dole ka amintu. Ba wanda ya san ran da zai mutu. To tun da haka ne sai ka ce to ranar Juma'a mai zuwa za ka mutu. Sai a ce ka yi zangayi. Sai ka ce to tun da dai baka san ranar ba, to ƙarya ne, ba za ka mutu ba. Akwai wanda yake ɗayan waɗannan biyun? Akwai wanda saboda rashin sanin takamaiman ranar da zai mutu yakan sa wa kanshi ranar mutuwa? To akwai kuma wanda saboda bai san ranar mutuwar shi ba yake inkarinta. Abin da mala yake so ya ce, rai da ke jikin ɗan adam, duk ɗan adam ya yadda yana da rai. A kowace al'ada, a kowace ƙabila, a kowane addini, ɗan adam ya yadda yana da rai. Amma nassoshi sun kame bakinsu game da bayanin yaya rai yake. Rashin bayanin nassoshi game da yadda rai yake ya sa ɗan adam yana inkarin rai? To ya sa ɗan adam yana zarɓaɓi, yana kwatanta rai da siffofin da ba nashi ba? To abin da ake so a ce maka a taƙaice, rashin gano hannun Allah, ƙafar Allah, idan Allah, yadda Allah zai zo, sauka Allah, kasantuwa Allah a sama, ba dalili ce akan sai kai inkari ba. In kai inkari ka zama mu'tazili ko jahami. In kai ta'awili ka zama jahami ko ka zama ash'ari. Kar ku ji maganganun kamar da saɓani, ina sani nake faɗi. Daga cikin jahamiya akwai waɗanda inkarin siffofi suke, akwai waɗanda yake tawilinsu suke. Daga cikinsu akwai waɗanda suna inkarin wasu siffofin, suna ta'awilin wasu siffofin. Na haka duk maganganun da kuka ji na faɗi ba tufka da warwara ba ne. Za ka ji wani lokacin na ce jahamawa suna inkarin siffofin Allah, ina isharar waɗancan ne. Za ka ji wani lokacin na ce suna ta'awili, ina isharar waɗancan ne. Za ka ji wani lokacin in ce jahamawa wani lokacin wasu siffofin su yi inkari, wani lokacin su yi ta'awilin wasu. To in ko gane wannan jama'a, rai da ke jikin ɗan adam ba a san ina yake ba. Haka ne? Ba a san yaya yake ba. Yanzu duk kwatancen nan da Ibn al-Qayyim ya ko ba za ka iya suranta shi ba, don baka taɓa ganin wani abu makamancin shi ba. Don in har ka taɓa ganin shi to ba rai ba ne. In ka taɓa ganin wani abu makamancin halitta shi to ba rai ba ne. An ce maka shi wata irin halitta ce, wadda wacce iri ce ita? Abu ne yana motsi, yana iya tsayawa, yana iya shiga, yana iya fita. Sannan abu ne wanda yake nau'i ne na kamar yadda nau'in haske yake. To yanzu kai da za a haska na'urar bature a duniyan nan ko a ɗakinka, da ka ga wasu irin abubuwa da ke yawo a cikin ɗakinka, kaloli iri-iri na haske ne, suna nan suna yawo a ɗakinka, wasu halittu ne. Amma wannan naked eyes, wannan idonka guru-guru ba zai iya gani ba. To amma in aka sa maka yanzu sai ka ga a cikin ɗakin nan wannan halitta take yi, mai yiwa ma tana da alaƙa da zaman ka a ɗakin. In ba ka ba za ta zo ba, mai yiwa in ba ta kai kuma ba za ka rayu ba. Allah ya yi ta, ɗan adam zai iya rusko ta ta haka. To amma shi rai fa, duk da ike jinsin halitta ne da yake na haske ne ko, an rasa na'urar da za a yi ta gano shi. An yi na'ura a cikin cikin ɗan adam an sa ta, wadda za ta rinka circulating ma ɗan adam numfashin shi. Ka san masu shiga ruwa Akwai wani tanki da ake musu na iska ko wanda ta haka suke shaƙa. To sai aka yi irin wannan, sai aka saka wa ɗan adam a cikin shi, sai aka yi wata na'ura wadda yake iska ba ta shiga cikinta, ba ta fita cikinta. Sai aka kewaye ta da wasu irin sensitive camera. Ana so a ga rai, ana so a ga ina rai yake. An yi, an yi, an kasa. Shine sai aka gane in ɗan adam ya kwanta bacci ana ganin wani abu. Shine abin na gaya muku, abin da suka iya ganowa ma saboda rashin background na ƙur'ani, saboda ba su da khalfiya alƙur'aniya. Sai aka ce an gano ɗan adam ya kwanta bacci wani abu na fita jikin shi, in kuma ya farka bacci wannan abin yana dawowa ya shiga. To amma me abin? Sai aka ce ita kanta na'urar ta kasa ganin abin, don haka ta kasa identifying nashi, ana dai ganin wucewar shi a shadow. To amma menene shi, yaya ike? To sai suka ce tunda don a science ana sa suna na ƙarya, ana sa wa abu suna kafin a gama bincike. Haka a cikin investigation za a tsinci gawa, 'yan sanda suka tsinci gawa sai su sanya wa gawa Ɗan Liti, sai a ce wannan suna investigative name ne, sunan bincike ne kafin a gama bincike. Don haka duk sanda aka ce gawar Ɗan Liti, gawar Ɗan Liti, to wannan ake referring to. To ran da aka gano ita mai gawar da haƙiƙa ne, sai a cire wannan sunan. To haka a cikin kimiyya da fasaha ma, sai an iya fahimtar me alaƙar wani abu sannan sai a ce a sa mai suna kaza. Na haka suka ce sun kasa gane ko me. Na haka kawai sai suka ce mishi an unidentified object, wani abu ne wanda an kasa gane shi. Da suna da khalfiya ƙur'aniyya, da shi kenan sai su ce to wannan abin rai ne, domin mai nassoshi na Alƙur'ani sun taimake mu mun gano ɗan adam in ya kwanta bacci rai yana shiga yana fita, in ya farka rai yana ainihin dawowa jikin shi. Allahu khaliqu kulli shay'in ko? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. A lokacin bacci Allah yake ɗaukar rayuka. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, lokacin mutuwa Allah ke ɗaukar rayuka. Wallati lam tamut fi manamiha, haka ran da bai mutu ba Allah yana ɗaukan shi a cikin baccin shi. Fayumsiku allati qada alaiha al-maut, ran da Allah ya hukunta mishi mutuwa a bacci, dama Allah ya ɗauki ran sai ya riƙe shi. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma, ɗaya ran kuma wanda Allah bai nufi mai wannan jikin da ajali a yanzu ba, sai a sako mishi ran shi ma zuwa ga wani lokaci wanda yake abin ambato ne, sananne ne a wurin Allah. Wannan ayar yanzu idan ka haɗa ta da wa yas'alunaka anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, suna tambaya ka game da rai, ka ce musu al'amarin rai a hannun Allah ne, ma'ana ba wanda ya sani, ilimin da aka baku ɗan kaɗan ne. To in ka haɗa waɗannan ayoyin yanzu za su baka kyakkyawan ilimin cewa lallai akwai rai, amma ba wanda ya san haƙiƙanin bayani game da rai. In ka haɗa waɗannan ilmomin za su gano cewa lallai rai Allah ne kaɗai ya kaɗaitu da sanin shi. To amma a bacci yana fita, a farkawa yana dawowa. To kun ga daga nan ne za ku gane akwai muhimmancin musulmi su kafa makarantu. In na ce musulmi na nufin Ahlus Sunna, in na ce Ahlus Sunna na nufin salafiyun, waɗanda zai zama a gane ashe science naƙasasshen ilimi ne idan babu ƙur'ani ko hadisi. A gane cewa kuma iliminka a ƙur'ani zai naƙasa idan baka bincike scientifically, domin ƙur'ani yana cike da sciences. To dole ne yadda kake binciken al-ahkamul fiqhiyya a cikin ƙur'ani ko sai kuma ka zo kana binciken abubuwa da suka shafi kimiyya da fasahan ƙur'ani. In ba haka ba za ka fahimci Alƙur'ani.
To yayin da 'yan boko suka kaɗaitu da science, babu Ƙur'ani babu hadisi, sai science yana ƙasa. Yayin da 'yan Arabiya suka kaɗaitu da tilawa da hadda Ƙur'ani da fahimtar fiƙihu na Ƙur'ani, ba sa bincikar kimiyya da fasaha ta Alƙur'ani, sai ilimin Alƙur'ani yana ƙasa a wurinsu. Don ba za ka taɓa fahimta Alƙur'ani ba sai ka iya kimiyya da fasaha ta Alƙur'ani. Yasa malaman farko suka gane kenan yadda wasu suka yi takhassus a cikin fiqhu, to haka kuma dole a samu wasu su yi takhassus a cikin sciences, saboda duk akwai a Ƙur'ani. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu har ya zama wai wani abin mamaki ne wani medical doctor ko wani professor idan ya ji malami ya fitar da wata ka'ida wai ta science a cikin Alkur'ani, wai sai rinka mamaki, wai yaya ma suka wannan, ai akwai shi a science. A'a, shi ne ya kamata a ce mishi wannan abin da ka sani fa dama akwai shi a Ƙur'ani, amma shi yana ganin Ƙur'anin yanzu ne ya zo daga baya, su ne asali. Amma duk hayaniyar da suke ta rudanin science, Bature da kanshi bai shekara 500 da wayewar kai ba. Shekara 500 Bature bai 500 a yanzu da ake duniyar yanzu, bai shekara 500 da wayewar kan da yake da ita a yau ba. Musulmi kuwa duk wata aya da kaga suna da ita a yau, duk wani hadisi da suke da shi a yau, ko shekara 1400 da suka wuce akwai. Allah ya sa kun fahimta. To ashe taqa'us, zama da aka yi, ba a yi wa Ƙur'ani abin da ya dace. Shi yasa tun ranar farko da zan fara mana tafsirin Alƙur'ani sai na ce in muka zo ayoyin da ke maganganun hukunce-hukunce zan tsaya in ta tattaunawa. Shine kuka yi ga mun zo sai in ɗauko tafsirin ainihin Alƙur'ani na Al-Imam Al-Qurtubi ko wani makamancin haka. Sai na ce in muka zo ayar da take magana a kimiyyance kuma sai na tsaya na yi wannan. Shine na fara a tafsirin bana. To sai mun zo an yi zurfi inda ayoyi za su fara magana dangane da halittu na sama da halittun da ke ƙarƙashin ƙasa da abubuwan da ke cikin ruwa da yadda formation na clouds, yaya hadari yake haɗuwa, yaya ake ruwan sama, yaya tsayuwa da tafiyar taurari take. Wannan ba from the scientific perspective ba, a'a, from the Quranic scientific point of view. Ma'ana akwai shi a musuluncin dama, akwai shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Abinda malam yake cewa yanzu nan da ya kai kaga irin yadda Ƙur'ani da sunna suka bayyana game da rai ko kuma kaji duk da haka dai kaji nasoshi sun kama baki game da rai. Malam ya ce afala ya atabiru al-aqilu biha anil kalami fi kayfiyati Allah ta'ala? To mai hankali ba zai hankaltu da wannan ya kama bakin shi game da magana game da yadda Allah yake ba? Misali, yanzu aka tashe ka, wane, eh, tashi ka gaya mana a ina rai yake, a ina rai yake a jikinka. Kar ka tafi jikin wani, a jikinka. Taɓa mana inda nonanka yake, zai taɓa. Taɓa mana kunnanka, zai taɓa. To taɓa mana ranka, ba zai taɓa ba. To baka da rai ko kuwa? A zai ce yana da rai. To sai ka tabbatar mana ina ran yake, tunda kunne gashi kana da shi, hanci gashi, ina rai yake? Ka kasa, to baka da rai. Yanzu cikinmu dole ɗaya zai zama mahaukaci, ko dai shi ya ce yana da rai, mu ce to ai baka nuna mana ba. Don haka muna inkarin abin da shi a wurin shi musallamun bihi, shi ya sallama, amma fa bai da dalilin sallamawar sai abu ɗaya. Me abu ɗayan? A'a, shine ya ga ayyukan rai a jiki, don ya ga gawar da ba rai a jikinta ba ta iya motsi. To shi kuma wannan motsin da magana yana nuna akwai ran. Ashe ganin alamar abu tana sa ka sallama? Eh. To shi kenan, wannan ya ishe ka ka sallama Allah a sama ike. Gashi ya faɗi, ga manzon shi ya bayyana, sallallahu alaihi wa sallam. To amma duk wannan baya zama wa 'yan bid'a dalilai. Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Don haka sai malam yake cewa to yanzu mai hankali ba zai hankaltu da haka, ya yadda akwai rai amma ya kasa bayanin inda yake, amma kuma baya inkari ko? To ka yadda akwai Allah, amma an ce ka bayyana yaya Allah ike, Ka ce baka sani ba don bai bayyana ba, amma kuma ka yadda. In aka ce me yasa, sai ka ce saboda Allah ya rufe bakin shi, bai faɗi yadda hannun shi yake ba, bai faɗi yadda kafar shi take ba. Da haka mun yadda yana da siffofin, yana da kafa, yana da hannu, amma ba za mu yi inkari ba kuma ba za mu ƙara ba, kamar yadda rai ma mun yadda. Wato ina son ku kiyaye wannan ka'ida ce mai girma, ka'ida ce akaliya. Duk wanda kuka fara magana game da abin nan, ai kuna cewa Allah a sama yake, sai ka ce a mu ba mu muke cewa ba, Allah ne ya faɗa. A to ku kenan yanzu Allah ya faɗa, ku ba za ku bincike ku gano yaya ike a sama ba? Sai mu ce a ai babu hanyar binciken ne. Sai ka ce mishi yanzu kai ba Allah ya faɗi akwai rai ba, ba ya faɗi al'amarin rai cewa a hannun shi yake ba? Eh, to yanzu kwatanta min yadda rai yake kafin ka yadda, kafin ka gamsu. To wai da wannan ne sai suke zargin malaman farko, wai haka malaman farko annabi ya rinka dankara musu ayoyi, annabi yana labta musu hadisai, suna yadda da su ba tare da sun fahimci ma'anarsu da madlulat ɗinsu ba. Kenan wannan ana fahimtar malaman farko da kawaici na rashin fahimta. Me kawaici na rashin fahimta? An karantar da kai baka fahimta ba kuma ka yi shiru. Kenan wannan yana nuna wannan tabaka, wannan jil na sahabbai sun kare, ba su fahimci addini ba, ba su san Allah ba. Abin da magana take lazimta kenan. To malam yake cewa ma anna naqta'u bi anna ruha fil badin, tare da cewa mun yanke yanke cewa rai a jiki yake, wa annaha takhruju minhu, kuma rai na fita daga jiki, wa ta'ruju ila sama, kuma rai yana hawa sama, wa annaha tusallu minhu, kuma ana iya bulbulo da rai, a fito da rai daga jikin mutum, waqtan naz'i, lokacin fitar rai, kama nataqat bi dhalika nususu sahiha, kamar yadda yake ingantattun nasoshi suka tabbatar. La nughali fi tajridiha, ba za mu zaƙe ba wajen tsiraitar da waɗannan nasoshi, mai ta cire musu abubuwa, mu mai da su kawai gasu nan nasoshi ne, amma ba mu fahimci komai a kansu ba. Guluwal mutafalsifa, mi zaƙewa irin zaƙewar ta filosofa waɗanda ke aiki da gabatar da hankali a bisa nasi, wa man wafaqahum, da su da waɗanda suka dace da su na daga mu'tazila kenan, haythu nafau anha su'uda ha wan nuzula, a inda su falasifa da su da waɗanda ke bin su suka ce rai baya ainihin hawa sama kuma rai baya sauka. Amma kun ga hadisin Bara wanda ya zo cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda ya tabbatar da haka. Rai yana hawa sama, rai yana sauka, duka hadisi ya tabbatar da haka. Wal ittisal bil badin, na fata an gane. Suka ce kuma suka kore saduwar rai da jiki, suka ce rai bai da wata alaka da jiki. Wal infisal anhu, kuma rai bai da wata alaka ta yana fita daga jiki ko yana shiga cikin jiki. Wa takhabbatu fiha, malam ya ce kai suka yi dai ta yin takhabbut, wato maganganu masu karo da juna, su faɗi su tashi. Haithu ra'au min ghairi jinsil badan, haithu ra'auha min ghairi jinsil badan wa sifatihi, a inda kuma sai suka ce yo ai ta ya za a ce rai yana shiga yana fita jikin mutum? Rai fa ba jinsi ne na jikin mutum ba, kuma bai da siffa ta jikin mutum. Yanzu nan rigarka da kake sawa a jikinka jinsin jikinka ce? Ma'ana abin da suke so su ce, don me za a ce rai yana shiga jiki yana fita? Jinsin jiki ne shi? Misali jini, ruwa, ɓargo da makamantansu, waɗannan jinsin jiki ne. To an ce suna shiga suna fita, sai suka ce to rai ai ba jinsin jiki ba ne. To kaga wannan korewar ko ita kanta karambani ce, saboda Allah bai ce ba jinsin jiki ba ne, ya ce al'amarin shi na wurin Allah. Mai yiwa ku ji a wurin Allah ko rai ɗin nan wani gashi ne a jiki, a soke a jikinka. Mai yiwa wani gashi ne ƙwaya ɗaya Allah ya soka maka, baka sani ba. Saboda haka in kai inkarin cewa ba jinsin jikin mutum ba ne, to in ya kasance gashi ne fa, In ya kasance wata ƙumba ce fa, in ya kasance wani ɗigon jini ne a cikin jikinka, a wurin Allah, a ilimin Allah shine rai. In kai inkarin cewa ai ba jinsi ba ne, haka yana daga gwagwarmayar da ake da malaman farko da waɗanda suka biyo bayansu. Hatta siffofin Allah, in ka kore abin da Allah bai kore ba, sai su yi maka inkari. Na taɓa zuwar muku da bayani na irin. In ka kore abin da Allah bai kore ba, sai su ce a'a, ka yi shiru game da wannan, tunda Allah bai ce e ba, bai ce a'a ba, bai ce akwai, bai ce babu ba. To shi ke nan kar ka zo ka ce kun ga ai Allah bayi da kaza. Sai ce kana da nasu? A'a, to kar ka kore, don ta yiwu abin da kake korewa kuma haka ike, tunda shi bai ce maka babu ba, shi bai ce maka akwai ba. To in ka kore, to ka yi ganganci. Kun ga hatta a rayuwar mu ta yau da gobe, da muna duba abubuwa a bisa wannan ka'idar, ko rayuwar mu za matarka ce sai ka yi mata waya, wane na nan ɗanka? Sai ta ce eh, yana nan. Sai kuma ka ji ta ce bari in duba. Ban san ko kuna fahimta irin haka ba. Haka mutane, wane na nan? Eh, sai kuma bari dai in duba. Saboda ɗazu ta bar shi a kwance a ɗaki, sai ta yi gini akan wannan. Ta iya yiwa tana shiga ban ɗaki, tana shiga kicin, ya ja jiki ya fita. Ta dawo ta zauna a ƙofar ɗaki, sai ta ce eh. Ita kuma da kanta sai shakka ta kama ta. Da kamata ya tun farko, wane na nan? Sai ta ce bari in duba. Ko kun fahimta? To waɗannan abubuwan suna da matuƙar haɗari, ka korewa Allah abin da bai kore ba, bai tabbatar ba. Don haka sai suka ce, yo ta yaya za a yi a ce rai yana shiga cikin jikin mutum yana fita? Yo ai rai ba jinsin jiki ba ne. Fa'adamu mumathalatuha lil badan. Malam ya ce to ai rashin kasantuwar rai bai yi iri ɗaya da jiki ba ko la yanfi an takuna sifatu thabitatan laha bi hasabiha. A sai suka ce rashin kasantuwar rai, wannan magana su ce, rashin kasantuwar rai yayi iri ɗaya da jiki baya kore ya zama siffofin rai tabbatattu ne gare shi da gwargwadon yadda rai ɗin yake. A wannan magana ta Ibnu Taimiyya ce, raddi yake musu. Ma'ana kasantuwar rai bai iri ɗaya da jiki ba baya kore a ce kuma rai yana da wata siffar wadda ta dace da gwargwadon yadda yake. Ko kun fahimta jama'a? Misali, yanzu a cikin jikinka ba inda za a duba a je a samu tuwo a yadda yake da miya, tuwo da miya daban-daban. In ma ka ci shi yanzu nan da minti 2 kana yo aman shi, sai a ga ya zama wani abu daban. Yanzu yanzu ka ci shi ka yi aman shi, amma ya cuɗe ya zama wani abu daban. To ko tuwo da miya na zama a jikin mutum? Eh, tuwo da miya yana zama a jikin mutum? Shinkafa da miya na zama a jikin mutum? Eh. To dubansu sun yi kama da jinsin jikin mutum? To su logic ɗin da suka ɗauko shi ne, in ka ce rai yana shiga jikin mutum ko yana fita, to ai rai bai yi kama da jikin mutum ba. Sai a ce da kuka ce bai yi kama ba, kun gan shi kenan. Ko kuwa kun gan shi kenan. Kamar wani ne aka ce ya ji laccoci na akan waye kashe Malam Jafar. Ni a cikin kaset ɗin ban ce wane bi ainihi ba, amma kowaye kuma na ambace shi, kuma kowaye ya sha jinin jikin shi. To shi da ya sai hau mimbari sai ce mun san wanda ya kashe malam. Yana sauka sai 'yan suka zo suka ce dama abin da muke nema kenan, mu je ka rubuta mana ka faɗa. Ne suka zaunar da shi suka ce kai eh, ka ji lacca wani ne ko eh, wana ya yi magana ta masu hankali ne, kai kuma ka yi ta wawaye. Shi a cikin kaset ɗin ya ambata, amma kuma baka da hujja a kan shi. Ko kun fahimta? Duk abin da ba ƙarara ba, ko ka aji shi ƙarara a bakinka.
Bashi ya tafi a haka. To amma wawa sai ya ɗauka indirect direct ce. Misali, ka tashi cin mutuncin matarka, sai ka ce ka in samu kowace shegiya yau a gidan nan, kuma ita kaɗai ce a gidan. Ita ko yarinyar ko 'yar zaman ɗaki babu, ko 'yar shara ba, ita ce kar in samu kowace shegiya a gidan nan. Sai ka fita, sai ta yaji, sai ta ce ya zage ta, ya ce kai ya same ta a gida. Sai ce na ce da ke nake. Wawancinta ya bayyana, wawancinta ya bayyana. Ta mai da indirect direct a kanta. To shine, to haka ake yi. Ni na yi abubuwan ne indirect, sai ce mu ahalis sunna muna zargin suwa ne saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. To ko kotu ka kai ne, baka da dalili a kaina dan ban ce kai ba. Zargi ko kana da yancin ka zargi mutum based on dalilanka. Kuma inda mun so waɗannan maganganun da muka tara, duk waɗannan nau'uka ta sai mu kai su kotu, kuma kotu ta kira su ta bincikan mana su. Sai mu ce saboda me? Zargi muka ce. To zargi a doka yana zama laifi ne in ba ka da wasu dalilai da suka taimake ka wajen zargin. To amma in kana da dalilan da suka taimake ka, sai ka gabatar wa 'yan sanda wanda kake zargi da dalilan da suka taimake ka wajen zargin. Shi yasa duk wanda ya ji laccar, in professor wane ne, doctor wane ne, in fa akwai waɗanda suka nemi sai in mai da ita littafi, na ce a'a, let it be, ku batta haka, ta isar. Na ce amma a ƙarshe ai kun ji na ce kar a damu in na sake cewa a zo zan sake lacca wa a kashe Malam Jafar, na faɗi. To shi wannan yana ji kawai, imani irin na ustazu, sai hau bari ya ce mu mun suka ce mishi kenan, zo mu je ka rubuta mana ofis wani dama mu ma muna neman shi. Kuma so ka rinka lura, ku lura daga wannan maganar. Allah bai ce rai ba, bai ce da, to kai ma ka yi shiru. Dan kamar yadda na ce, in ka ce rai ba jinsin jiki ba ne, to in ya zama wani gashi ne a hannunka na hagu, a wurin Allah shine rai, kuma ya ce ya bar wa kanshi sani, kana da yancin ka ce ya saba? Saboda haka ta yiwu kana nan kana kallon gashin da kai kanka za ka tsige shi sai ka mutu. To amma ya barka akan bai sanar da kai ba, bai kuma ce maka ba kaza ba ne. To gangancin da falasifa suka yi da suka ce mai ba zai yiwu a ce rai yana shiga jiki ba ko yana fita sai in shi ya kasance irin jinsin jiki ne. To kuma shi ba jinsin jiki ba ne, sai aka ce waye ya ce muku ba jinsin jiki ba? Allah? Ba Allah ba. To ya kuka gane? Ina fata an gane. Misali yanzu zan yi muku misali ne, ku yi haƙuri jama'a, amma haka malaman salaf suke misali. Karka ce Allah ba dogo ba ne, karka faɗa kawai. Me yasa? Ya ce maka shi ba dogo ba ne? Bai ce maka ba. To in ka ce ba dogo ba ne, a cikin ilimin shi kuma ya zama dogo ne fa, ka kore haƙiƙanin siffar shi. To dan haka in aka ce Allah dogo ne, sai ka ce baka sani ba. Gajere ne, sai ka ce baka sani ba. To ya za a yi ba dogo? Sai ka ce a ai cewa ne ban sani ba. Kenan na karɓi gazawa na, ban sani. To amma in ka ce dogo ne saboda kai a wurinka tsawo siffa ce ta daraja, in ya zama ba haka ba kuma yake fa. Ko kun fahimta? To saboda haka ka guji inkarin abin da baka sani ba. Abin da kai kake ɗauka siffantawa ce ta daraja, ta yiwu kuma ga Allah ba haka ba ne. To don haka in aka ce maka yaya Allah yake, sai ka ce baka sani ba, amma dai ya faɗi cikin siffofin shi akwai kaza, akwai kaza, sai ka faɗi siffofin. To sai wani ya ce maka to rakkaba mana waɗannan siffofin, sai ka ce a'a, ai ba zan rakkaba su ba don shi ma bai rakkaba su ba. Misali yanzu, Kunne a ina yake, a ƙafa ko a kai? A kai. To in ka ce idan Allah yana kusa da ƙafar shi, to ka rakkaba, ka san haka? Don kuma ka ce idan Allah baya kusa da ƙafar shi, saboda mu ma idan mu ba, sai a ce ka zama mushabbihi kuma ka zama munkiri. To sai ka ce to ya za a faɗi? Sai ka ce baka sani ba kawai. To wannan matsayar da malaman salaf suka tsaya, sai khalaf sai suka zo suka ce a kuntace annabi ya karantar da su, kuma suka zauna a kuntace, ba sa fahimta, suka yi shiru. Don haka yanzu ana so a kawo fahimta. I am sorry, wannan sharrin yanzu shi ya samu Jami'ar Islamiyya ta Madina. Aka zargi malamanmu da suka kafa Jami'ar Islamiyya, su Bin Baz da manyan malamai waɗanda aka jawo su Malam Nasir Albani da makamantansu, aka ce sun zo sun kafa jami'a kawai ta zama tunanin mutane kawai a daskare, ana son jami'a ta zama ta tafi tare da jami'o'in duniya. An kasa gane su fa sun ce za su kafa jami'a ne irin ta salaf, za su yi karatu ne irin na salaf. Sau da haka aka zo aka introducing mandiki. To ilimin mandiki kuma ilimin kafirai ne, haramun ne a sashi ana karantar da shi. Aka kawo shi cikin Jami'ar Islamiyya. Kwana biyu sai tafiya ta tafiya, sai aka ce to a ce jami'a kamar wannan kuma mata ba sa taking benefit of that. Waɗannan suka ce ai dama akwai jami'o'i na mata. Aka ce a'a, ita Jami'ar Islamiyya sai aka zo aka yi ɓangaren mata, su ma mata za su fara. Ana nan kuma sai aka ce to akwai ɓangaren boko, za fara physics, chemistry, biology, sciences da sauransu. Abin da ake cewa akwai ɗaliban su Bin Baz, akwai ɗaliban su Albani, sai a kira su, kai e ku ne malaman ku suka karantar da ku, tunda malaman ku ba su da rai waɗanda su suka kafa jami'an nan, ku zo ku gaya mana yanzu muna so mata su amfana da wannan jami'a, ya za a yi? Muna so yanzu a kawo ilmomi irin na zamani, ya za a yi? Da a cikin theorinsu sai su sake kawowa. Yana daga abin da kullum nake magana, Darul Hadisi nan ba na kafa ta ne don ta zama irin makarantun da akwai su ba dama. So wata makaranta ce, don haka kamata ya duk abin da kake tunani karka ce ka gano kaza a wuri kaza, a'a, sai ka dawo kai Albani ya ka tsara makarantar ta kasance. Saboda an kasa fahimtar su salaf fa wata al'umma ce wadda ko ta rayu ba ta buƙatar kowa a duniya, kuma sun rayu cikin izza, ba sa ganin kansu a ƙasƙanci, kuma sun wadatu, suna da komai. To sai ka zo kana tunanin gazawar waɗannan mutanen ta kai yanzu sai an zo an kafa jami'a a cikin jami'arsu, ana da ɗabi'u irin na waɗancan. Da sai a zo a tambaye su, ku yanzu a aƙidarku da manhajinku a salafi, idan ana so a samarwa da mata irin wannan benefits da maza suka shekara 40 da wani abu suna ci a Jami'ar Islamiyya, ya za a samar? Da za su je su fitar da print out ga yadda muke so. To amma kawai sai aka ce a ce duk jami'o'in duniya sun ci gaba, shikenan. Dan haka yanzu duk da waɗanda za a gani suna harkar masu addini ne, malaman masu addini ne, ma'aikatan masu addini, kowa addini. Dan haka yanzu sai reflecting akan ɗaliban, sai ga ɗalibi daga Kaduna, daga Sokoto, sai ka shiga ɗakin shi sai ga sound abin nan, menene kayan sound ɗin nan, system da kake da wannan, sai ce wallahi ya siya ne saboda zai tafi gida da su. Wannan ina littafai fa, a karama kan littafai muna yara kun tara mana littafai, ai ƙarya kake, dan me kai ba za ka tara kanka mu waye tara? So kaga ko kun fahimta jama'a, abin sai reflecting hatta a ɗaliban Jami'atul Islamiyya. Da an ce wa yaro ya sa t-shirt ko a cikin ɗaki ne, sai ga kaskanci ne. Amma a yanzu kuma yana ganin Almadina. To daga haka ko daga haka ina tsoron wata ran za a tafi irin yadda Azhar take. Azhar ma malamai suka gina ta. Azhar ba jami'ar gwamnati ba ce.
Daga baya ne da abubuwa suka lalace, waɗanda suka kafa ta sun rasu, abubuwa an zo an rinka karɓan changes, shikenan sai irin waɗannan kafin wani lokaci sun zama disappeared, ba irinsu. Tsoffin da suka kafa sun mutu shekara 1000 da ta wuce. Waɗanda suka biyo bayan su ba su ɗauki tarbiyyar ba, sun ta adopting changes, sun ta karɓan changes, shikenan. Daga baya sai gwamnati kawai sai ta ɗauka, shikenan. Yanzu ko Kulliyatul Qur'an Karim ko Kulliyatul Hadisi Sharif a Jami'ar Azhar, idan ka sawo dogon riga, idan ka sawo takalmi fada ko slippers ko sandal, sai a kore ka, ce go and wear corporate. Ka sawo coat, ka sa necktie, ka sa takalmi James Brown mai kyau mai tsini, ka taho smart. Za ka taho mana nan ustazu, nan ba Madina ba ne. Haka haka al'amura suke da ma. Wata ta bugo mini waya daga Kaduna, ita gaskiya tana son ta, classmate ita ce kuma tare muka yi makaranta da ita, tana son ta kawo ɗanta makaranta ta, amma gaskiya uniform ɗin ne ita it doesn't look smart, kamata a ce a ɗan yi shirt a yi kaza. Na ce hajiya, ta ce eh, shekaran mu 6 da ke aji ɗaya. Ta ce ƙwarai, kin taɓa gani na da shirt? Ta ce a. Na ce kamar kun kamar katanta ai ina producing yaran ne su zama iri na. Kawai abin da ya hana ta kawo ɗanta kenan, ita yaran da doesn't look smart. To kun ga me smart a wurinta, ta riga ta gamsu da wancan. To wai sai mu ɗauko wancan sannan mu zama smart. Ok, in mun zama haka za kuma a ga wanduna ɗagaggu. Zakir Naik, tun da nake ban taba ganin Zakir ko a hoto, ban taba ganin shi da doguwar riga ba. Tun da nake ganin Zakir da coat nake ganin shi, amma wandon shi ɗagagge ne. Har yanzu sun ƙi su karɓe shi, sun ce har yanzu he doesn't look smart, saboda wandan haka yake, ga coat ɗin amma wandan haka ne. To har yanzu ka ce ba su yarda ba, ba su karɓe shi, bai yi ba, har yanzu ya buga. Idan kuma da zai sa komi da komi, sai su ce har yanzu he doesn't look smart saboda akwai gemu. Inda zai aske gemun, za a ce har yanzu da matsala saboda irin maganganun shi da yake cewa kafir. Ashe wannan yana nuna mu wata al'umma ce daban, su wata al'umma ce daban. To tambayar ita ce, do we need them? We don't need them. Amma ba za mu faɗa haka ba sai in mu mun shirya ɗin. Salaf su sun shirya, don haka salaf ba sa buƙatar kowa. Kwari da baka annabi ya gani na ƙira wasu ƙabilu cikin Larabawa, ya gani ya karɓa, ya karya, ya wurgar, ya ce mun fi ƙarfin mai amfani da wannan. Me yasa? Shi ya san ya shirya. Over the years, shekaru 40, Jami'ar Islamiyya ta fitar da ɗaliban da duk duniya babu jami'ar da ta fitar da irinsu a wajen komai. Tun aka zo kuma ana son medicine, sai a dawo a samu malaman nan na salaf, su Albani, su Bin Baz, su Uthaymin tun suna da rai, su Fauzan, sai a ce to algafata malam, a cikin karatunku na salaf, tun da haka ne, a cikin karatunku na salaf ya za a samu likitoci kuma? Ku faɗa mana. Shi yasa na gaya muku kullum muka zauna da 'yan boko, wai sai suna mamakin wai ni Albani ne na iya kirkiro waɗannan abubuwan. Kai, akwai wasu 'yan boko a ɓoye. Allah ya tsine wa duk wani ɗan boko da ke ɓoye in akwai. Babu, amma mai an rena, ana ganin ku salaf ya ba za ku zama creative ba. Waɗanda ke da ƙur'ani, jama'a, ku karanta ƙur'ani sannan ku zama dolaye. Ina faɗin wannan hatta ku kanku akwai waɗanda suke da shakkar, don an yi taro a nan wata shekarar da muka rufe tafsiri, wani ya miƙe, ko da na bashi uzuri ba cikin ku yake ba, amma ina jin ya ce daga Ikara yake ko daga Kaduna, ina jin daga Ikara na yawwa. Ya ce shi abin da ya rudar da shi, wai wannan abin ni kaɗai ne. Na rantse da Allah ni kaɗai nake, kuma akan gado ma nake, ko ofis ba na zama, akan gado ne zan zauna kawai in yi jotting abu. Ba wanda zan je in shawarta. Shi malamin turanci ne, to ina so in sa makaranta Albani Science Academy ya duba min turancin yayi. I don't need him. Zan sa duk abin da nake ni kaɗai nake za. Duk banonin da ke makarantar nan kaf ni na zauna na tsara abebena a kan gado. To wani ya duba sai ga, to wai wannan ina ya kai? Akwai wasu 'yan boko. Boko ai ƙaramin karatu ne. Duk karatun da ake auna shi da certificate ko to ƙarami ne. Duk karatun da ake auna shi da digiri da masters da PhD da professorship Kai yanzu ka isa ka dubi Bin Baz ka ce mai professor? Professor banza, sai a ce a kawo irin shi professor. Wani professor yake da karatu irin shi? Shi ne ma'anan ma'auni. In ka ce irin su Bin Baz, irin su Albani, irin su Uthaymin professor, sai a ce ok, professor ne Albani, e professor ne Bin Baz, e to kawo mana professor mai wannan karatun. Kawo mana professor mai wannan karatun. Abin da Malam Muhammad Ali Adam ya taɓa gaya mana kenan. Muka ce kullum kai kana sukar 'yan digiri, kana sukar 'yan certificate, amma kuma kayi. Ya ce wallahi na girma ne cikin talauci. Buzu ne can cikin Ethiopia. Ya ce alkama muke noma kawai, abinci muke nema, ba a neman na cefa nema, abinci kawai, a yi alkama, a yi burodi, a ci haka nan samu a ci da mai. Ya ce to talauci ya mana yawa. Ya ce mun yi karatu amma talauci yawa. Ya ce ko wasiƙa wani lokacin baya iya rubuta saboda talauci, ana neman abinci ne kawai, rabbana atina. Ya ce shine sai ya zo Makka, ya gan ya zo Makka zai dan samu sauƙin rayuwa da zai iya amfanarwa game da ilmomin shi. Ya ce sai kuma ya samu cikas, shine ba zai iya yin komai a Makka ba sai yana da certificate. Ya ce shine ya shiga Darul Hadis ya karatu, aka ba shi certificate. In ya yi littafi ne an yi maganar takarizi, ya ce waye zai mai takarizi a Saudiya? Ya ce shi duk wanda ya mai takarizi littafin darajar shi ta sauka. Ga littattafan nan, ka ɗauka ka karanta kai ka gani. Wata ran ban sani ba, shi na magana kusa da wani ɗan gidan amin shi ne a Ka'aba. Wani yana tambaya ta game da wannan littafin, na ce ina riƙe da sharhin Sunan Nasa'in shi ne. Sai wani yana tambaya ta me zan faɗi game da wannan, sai na kawai sai na ce mishi ko Fathul Bari albarka. Sai shi wancan ya dafo ne ya ce ka san shi? Ne ce na san shi mana, kaza kaza kaza. To yanzu irin wannan ka ce mishi professor, to professor ya zo ya rubuta abin da ya rubuta. Sau da haka ba ruwan shi ta karizi kaza, ta karizi kaza, ba ruwan shi. Ya rubuta littafin shi kawai sai sandin ɗin shi kasuwa. Ce duk wanda ya mai takarizi littafin ya rage daraja. Ya ce suna da karatu? Ya ce duk karatunsu karatun certificate ne, wannan ya yi digiri 2, wannan ya yi digiri 3, wannan ya yi kaza. Ya ce shi kenan ya rubuta wata takarda an ce professor. Shi karatun zaure ya sani, karatun gaskiya. An kayi wannan to kayi karatu, ba kai wannan ba certificate ɗinka, ya ce duk hayaniya ne da rudu kawai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka mu dawo kan maganar da muke, jama'a, a inda yake cewa wa takhabbatu fiha haythu ra'aw min ghairi jinsi, haythu ra'awha min ghairi jinsi badani wa sifatihi, fa adamu mumathalatuha lil badani la yanfi an takuna sifatu thabitatan laha bi hasbiha, illa an yufassiru kalamahum bima yuwafiqu nusus. Yace kasantuwar rai bai yi iri ɗaya da jinsin jiki ba, baya kore rai ya zama kuma yana da nashi siffofin wanda suka dace da shi, sai dai fa in su fassara maganarsu da abin da zai daidai da nassi. To kuma kun san suka fassara maganarsu daidai da nassi ko, to an sake samun tufka da warwara, domin nassi bai kwatanta rai ba, su kuma sun kwatanta, wani wurin sun yi inkari, kun ga ya saba. Don haka sai ce fa yakunu na qad akhta'u fil lafz, sai zama kenan to sun yi kuskure a wajen lafazi da suka kwatanta ko suka yi inkari. Sai malam ya ce wa anna lahum bizalika, ta yaya za a yi su yi haka? Ta yaya za a yi su yadda sun yi kuskure a wajen lafazi? Ta yaya za a yi kuma su zama su fassara maganganunsu da abin da ya zo daidai da nassi? Wato yana so ya nuna maka matuƙar da falasifa da Mu'tazila suka kai wajen tufka da warwara. Sun kwatanta abin da ba su taba gani ba, sun yi inkarin abin da ba su taba gani ba. To in kuma aka ce to maganganunku sai dai ya zama ku fassara su daidai da nassi, to ai fassara da suka yi shi nassi bai kwatanta ba, shi nassi bai yi inkari ba. To in kuma ka dawo ka ce eh to duk abin da nassin yake nufi shi nake nufi, to sai a ce ka yi kuskuren lafazi da kai kenan. Sai kuma ya ce bai yadda ba, sai a ce a to ai dole shi nassi bai kwatanta ba, kai ka kwatanta. To in ka ce a ai yadda nassin ya faɗi haka na faɗi, sai a ce to ka yi kuskure. Shine malam ya ce wa anna lahum bizalika, ta ina za su amshi haka? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi ne ya ce at-tamthilu bi mawjudatil janna, ha?
بالروح من المثل الأعلى الخاص بالله تعالى، وهو أن كل كمال اتصف به المخلوق لا نقص فيه بوجه من الوجوه، فالخالق أولى به، وكل نقص تنزه عن المخلوق لا كمال فيه بوجه من الوجوه، فالخالق أولى بالتنزه عنه. والمقصود هنا أن المخلوق منزه عن مماثلة المخلوق مع اتفاقهما في الاسم، فالخالق أولى أن ينزه عن مماثلة المخلوق. وإذا حصل الاتفاق في الاسم وإذا حصل الاتفاق، وإن حصل الاتفاق في الاسم، فالروح والجنة متصفتان بهذه الصفات المذكورة مع عدم مماثلتهما لما يشاهد من المخلوقات، فالرب أولى بمباينته للمخلوقات. انظر التدمرية. مالا يتي والتمثيل بموجودات الجنة، buga misali da abubuwan da ke cikin aljanna, bin ruhi, a ce kuma abubuwan da ke cikin aljanna sun yi kama da rai. Kun san akwai wannan misalin da muka yi a can baya ko? Ma'ana wasu suna cewa ai in aka ce rai to kamar aljanna ce. To sai a ce musu to aljanna ai a cikinta ana jin wasu abubuwa da ake iya tabawa, ake iya gani, ake iya shiga, ake iya ci. To in ya zama sun ce rai ya yi kama da aljanna, sai a ce to wannan yana daga cikin ainihin wato minal mathalil a'ala, sun ɗauki misali na ƙololuwa kenan, don aljanna ita ce ƙololuwa. To kwatanta wani abu da ita aljanna alkhasu billahi ta'ala, wanda yake kuma kwatance da ƙololuwan misali, to Allah ne kuma ƙololuwa ko? Wa huwa anna kulla kamalin ittasafa bihi al-makhluq, sai suke cewa duk wata cika, duk wata kammala wadda wani abokin halitta ya siffantu da ita, la naqsa fihi bi wajhin min alwujuh, wadda ba ta da naƙasa ko ta ina, fal khaliqu aula bihi. Kuji, duk wata kamala wadda za a ce ta kai ƙololuwa, halitta ya kamantu da ita, sai a ce to in haka ne Allah shi ya fi cancanta da ƙololuwar duk wata siffa. Sannan wa kullu naqsin tanazzaha anil makhluq, duk wata naƙasa wadda abokin halitta ya tsarkaku da ita, la kamala fihi bi wajhin min alwujuh, ta ko ina babu cika a cikin wannan sifa, fal khaliqu aula bit tanazzuhi anhu, to Allah mahalicci shi ya fi cancanta a tsar.